Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka sai kasancewa da ku a tashar Arabiya TV, inda muke gabatar da karatu na giramar Larabci, inda muke karatu a cikin littafin Nahwul Wadih. Idan ba ku manta ba, a darussan da suka gabata mun tattauna akan kana wa akhwatuha, inna wa akhwatuha, sa'annan mun yi jumlatul ismiyya, mun yi jumlatul fi'iliyya da dai sauransu. A darasinmu na yau insha Allah za mu tattauna akan anna'at. Za mu ji menene ake kira anna'at, menene matsayinta a cikin lugar Larabci, sa'annan a ina ake amfani da ita, sa'annan a ina take zuwa a cikin harshen Larabci. Idan aka ce anna'at a cikin harshen Larabci, wato tana nufin siffa. Idan na ce siffa a cikin harshen Hausa, ana kiranta siffatau, a cikin harshen Turanci kuma ana kiranta adjective. A cikin harshen Larabci idan muka ce anna'at, da Hausa yana nufin siffatau. Misali kamar in ce littafi mai kyau. To wannan mai kyau ɗin kun ga siffantawa ce ga wannan littafin. A cikin harshen Larabci ana kiran shi anna'at, a cikin harshen Hausa siffatau, kamar yadda ake kiran shi adjective a cikin harshen Turanci. Wannan kaɗan daga cikin shimfiɗar darasinmu kenan na anna'at. Yanzu haka kai tsaye za mu shiga a cikin darasinmu gadan-gadan. Kai tsaye idan kana ta da littafin ka na Nahwul Wadih juz'i na farko, za ka iya buɗawa domin ci gaba da wannan darasin. Malam ya ce anna'atu lafzun yadullu ala sifatin fismin qablahu. Wato na'at lafazi ne da yake nuni akan wata sifa ta wani suna da ya zo gabaninsa. Kamar misalin da muka bayar muka ce littafi mai kyau. Kun ga littafi suna ne da ya zo gabanin mai kyau, wanda mai kyau kuma lafazi ne da yake nuni akan siffar wannan littafin. Don haka wannan mai kyau ɗin shi ake kira anna'at. Shi kuma sunan wanda aka siffanta sai a kira shi man'utan. Wato mai kyau na'at, shi kuma littafi man'utan. Don haka a duk inda ka ga anna'at, to dole za ta kasance tare da ita akwai man'utan. Wato idan akwai siffa, to dole akwai wanda aka siffanta kenan. Misali idan aka ce Zaidu rago ne, to Zaidu shine man'ut, rago ne shine na'at. Kun ga an samu siffa kuma an samu wanda aka siffanta. Ƙa'ida ta biyu aka ce anna'atu tabi'ul man'ut, ma'ana siffa tana bin wanda aka siffanta fi raf'ihi a wajen rafa'arsa, wa nasbihi da nasabarsa, wa jarrihi da kuma jarrarsa. Ma'ana wanda aka siffanta idan ya kasance da raf'a, to siffarsa za ta kasance da raf'a. Idan kuma ya kasance da kasra, siffarsa za ta kasance da kasra. Idan kuma ya kasance da fataha, haka zalika siffarsa za ta kasance da fataha. Za ku fahimci wannan idan muka shiga a cikin misalai. Misali aka ce haza kitabun mufidun, wannan littafi ne mai amfani. Kitabun ƙarshen shi ya ƙare da damma, haka zalika mufidun mai amfani ƙarshen shi ma ya ƙare da damma. Me yasa mufidun ya kasance da damma? Saboda alman'ut yana da damma ƙarshen shi, wato kitabun. Saboda da haka mufidun shi ma dole zai kasance da damma sai ya biyayya gare shi. Misali na biyu kuwa aka ce qara'tu kitaban mufidan, na karanta littafi mai amfani. Idan ka duba za ka ga kitaban ya ƙare da fataha a ƙarshen shi, haka zalika mufidan shi ma ya ƙare da fataha a ƙarshen shi. Me yasa? Saboda ƙa'idar anna'at tabi'ul man'ut. Kitabun shine man'ut kuma yana da fataha a ƙarshen shi, don haka anna'at mufidan shi ma zai kasance da fataha a ƙarshen shi, saboda kasancewar man'ut wanda aka siffanta ɗin shi ma yana da fataha a ƙarshen shi. A misali na uku aka ce nazartu fi kitabin mufidin, na yi duba a cikin littafi mai amfani. Fi kitabin, kitabin shine wanda aka siffanta kuma ƙarshen shi ya ƙare da jarra. To saboda haka siffa ita kanta ita ma za ta kasance da jarra, tunda dai wanda take siffantawa wato kitabin shi ma ya kasance da jarra. Don haka za mu ce kitabin kuma mu ce mufidin. Misali na gaba, hadha maidanun fasihun, wannan wurin taro ne mai faɗi, shi ma za ka ga maidanun damma, fasihun damma.
Haka zalika idan ka diba a misali na gaba, ra'aitu maidanan fasihan, na ga wurin taro mai faɗi, za ka ga maidanan da fataha a ƙarshen shi, shi ma fasihan sifa sai ya zo da fataha a ƙarshen shi. Idan ka diba misali na uku, jaraitu fi maidanin fasihin, na yi gudu a cikin wurin taro ko filin taro mai faɗi, za ka ga maidanin da jarra a ƙasan shi, sa'annan fasihin sifa shi ma ya zo da jarra a ƙasan shi. Misali na gaba aka ce tafattahatul waradatul jamilatu, fure mai kyau yana buɗewa. Kun ga alwaradatu yana da damma a ƙarshen shi, shine man'ut. Aljamilatu shi ma ya zo da damma a ƙarshen shi saboda shine anna'at, kuma gashi ƙa'ida shine anna'at tabi'ul man'ut. An samu sifa da wanda aka sifanta kenan. Misali na gaba aka ce qata'atul waradatal jamilata, na tsinke furen nan mai kyau. Kun ga alwaradata ya ƙare da fataha ƙarshen shi, wanda shine man'ut, wato wanda aka siffanta. Anna'at shine jamilatun, aljamilata mai kyau kenan. To shi ma zai kasance da fataha a ƙarshen shi saboda alwaradata ya zo da fataha a ƙarshen shi, kuma shi alwaradata yake siffantawa. So idan kuka duba akan misalan da muka kawo, alkitabu mufidun, haza kitabun mufidun, za ku ga kitabun da damma, mufidun shi ma da damma a ƙarshen shi. Kasancewar mufidun sifa ne ga kitabun, tunda kitabun ya kasance da damma, shi ma mufidun zai kasance da damma. Na gaba muka ce qara'atu kitaban mufidan, na karanta littafi mai fa'ida ko mai amfani. Kitaban ya zo da fataha a ƙarshen shi, haka zalika shi ma mufidan zai zo da fataha a ƙarshen shi saboda mufidan na'at ne ga kitabun, wanda kitabun shine man'ut. Haka zalika kuma nazartu fi kitabin mufidin, za ku ga kitabin ya zo da jarra a ƙarshen shi, haka zalika shi ma mufidin ya zo da jarra a ƙarshen shi, duk akan ƙa'idat anna'at tabi'ul man'ut. Wato na'at siffa tana biyar wanda take siffantawa akan raf'arsa ko fataharsa ko kuma jarrarsa. Idan muka koma kai tsaye a cikin albahas, za mu ga cewa dukkanin kalmomi da aka ambata guda uku, wato mufidun da kuma fasihun da kuma jamilatun, kowanne sifa ne ga sunan da ya zo kaminsa. Wato mufidun sifa ne ga kitabun, fasihun sifa ne ga maidanun, jamilatun sifa ne ga waradatun. Wannan ma yasa ake kiransu da suna na'at, wato sifa. Wa yusamma al-ithmu alladhi qablaha man'utan, sai a sama sunan da suka zo bayansa man'utan, wato wanda aka siffanta kenan. Wa idza ta'ammalta kulla na'atin min hadhihi an-nu'ut, idan kai ta'ammali da dukkanin sifofi daga cikin waɗannan sifofin da aka kawo, wajadtahu, zaka same shi yatba'ul man'ut, yana biyar wanda yake siffantawa, fi raf'ihi, a cikin rafa'arsa, wa nasbihi, da nasabarsa, wa jarrihi, da jarrarsa. Misali kamar yadda muka ce kitabun mufidun, kitaban mufidan, nazartu fi kitabin mufidin. Haka zalika za ga maidanun fasihun, maidanan fasihan, fi maidanin fasihin. So dukansu za ga suna yin biyayya ga man'utan wanda suke siffantawa, suna yi mishi fataha a ƙarshen shi ko damma ko kuma kasara, gwargwadon yadda wanda suke siffantawa ya zo, su ma haka za su zo a bayan shi. Duka duka anan muka kawo ƙarshen darasinmu na yau, kuma ƙarshen littafin Nahwul Wadih Juz'ul Awwal. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bamu ikon kammala wannan littafin duk da dogon lokacin da muke ɗauka ba mai karatu ba. A karatunmu na gaba insha Allahu za mu yi muraji'ar darussan da muka yi a cikin wannan littafin, sannan daga bisani za mu shiga kitabu Nahwul Wadih Juz'ul Thani, wato littafi na biyu. Saboda haka kada ka manta kai subscribe a wannan channel domin sabon karatukan mu a kowane lokaci, sa'annan kai sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki, kai liking na wannan bidiyon saboda shi ke ba YouTube damar ƙara tura wannan bidiyon zuwa ga sauran 'yan uwa da suke da sha'awar karatun Nahwul Wadih ko kuma harshen Larabci. Kada ku manta da tashar Arabiya TV ce kuke kasancewa tare da.